Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Musa da Fatsima ke cewa, kai ma Allah ya baka Kaltum, ya ƙwato ta, ta dawo wajenka gaba ɗaya, ka aure ta da yardan Allah. Mambela ya girgiza kai ya ce, a da da na rabu da Kaltum zuciyata ta kasa fitar da ran zan ƙara ganinta, kuma na zo na ganta. A halin yanzu ban ji a jikina zan sake haɗuwa da Kaltum ba har abada. Na san na rasa ta kenan, ko bayan mutuwata kuka haɗu da ita ku shaida mata ina santa. Ba zan daina santa ba, kowa na aura kuma komi na zama a duniyan nan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kuka da hawaye yaɓe-yaɓe Mambela, Musa da Fatsima ke yi har suka rabu. Ya yanko tikiti ya je ya hau jirgi ya zauna yayin da suke tsaye a gefe suna ɗaga masa hannu. Ba su baro tashar ba sai da jirgin ƙasan ya tashi sannan suka juyo gida, jikinsa a sanyaye. Al'amarin Malam Abdulkadir da su Alhaji Sa'adu kuwa suna shiga gida a falon Malam aka zauna. Aka sake mayar da magana ga Alhaji Adnan a waya. Aka tsayar da shawarar Kaltum ba za ta sake fitowa ƙofar gida ba. A ɗakin matar Malam za ta zauna har tsawon kwana 2 har a gama cuku-cukun tafiya. Malam ya ce da kansa zai raka su filin jirgi har sai ya ga tashinsu. Kaltum ce a zaune a falon Manal, amaryar Malam Abdulkadir kenan. Budurwa ce ya aura 'yar ƙasan Sudan. Kaltum ta yi kuka ta gaji. Don haka ta haɗa ƙafafuwanta ta kifa kanta ta kanannaɗe don tsabar takaici. Abinci ne lafiyayye a gabanta, miya ce nasha-nasha da kaji masu maiƙo, amma ko kallo ba su ishe ta ba, balle ma ta ɗanɗana. Manal ta yi larabcin duniyar nan wajen lallashin Kaltum don ta daina damuwa ta ci abincin nan, abin bai yiwu ba. Sai ta shiga yi mata nasiha a kan to ta tashi ta yi sallolin da ake binta. Sannan ta yi addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a gare ta. Kaltum ba ta da mafita, ita kanta ta san addu'an ce kaɗai mafitarta. Don haka ta tashi ta yi sallah tana kuka tana faɗa wa maɗaukaki. Amma idan ta yi addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi sau ɗaya, sai ta roƙi Allah ya mayar da ita wajen Mambela sau 10, don shi ne zuciyarta ta fi so. Kaltum tana son Mambela a halin yanzu. Ta fi so ta zauna da shi da ta koma cikin 'yan uwanta da ta zauna da Alhaji Adnan abin ƙaunarta. Tsawon kwana 3 Kaltum na cikin gidan Malam daga ɗaki sai banɗaki. Duk inda ta yi ana biye da ita ana zuba mata ido. A cikin gida ma kenan balle a ƙofar gida inda yake danƙare da malamai da almajirai. Ta ina ma za ta fice? Ai ba ma zai yiwu ba. Kamar yadda ba a bari ta fita haka aka hana kowa ya shiga ya ganta. Duk nacin da Fatsima ta yi don a bari ta ga Kaltum ba a bar ta ba. Ranar da kwanaki 3 suka cika a lokacin komai na tafiya ya kammala. Alhaji Sa'adu ya iso gidan Malam ɗauke da tikitin tafiyarsa a hannu. Ya zo ya nuna wa Malam ya ce ƙarfe 8 ne na dare za su tashi. Don haka ƙarfe 6 na yamma Kaltum da su Malam suka ɗungumo suka fito.
Yayin da Fatsima da 'yan gidansu suka yo waje a guje. Waje ya ɗauka da hayaniyar cewa, "Ku fito 'yan cikin gida, Kaltum za ta tafi." La, Kaltum yanzu tafiya zaki yi? Da dai sauran surutai irin na mata. Malam ya umarci Kaltum da ta shiga gidansu ta ɗauko buhun kayanta ta zo su tafi. Sai ta girgiza kai ta sharce hawayenta ta ce, "Na baro Fatsima duka ta yi amfani da su." Fatsima ta rushe da kuka ta ƙanƙame Kaltum tana cewa, "Kaltum, yanzu tafiya za ki yi ki bar ni?" Sai da Malam Abdulkadir ya haɗa da shauɗa wa Fatsima carbin hannunsa sannan ta saki Kaltum, don an yi mata maganar duniyan nan ta sake ta taƙi. Malam ya dubi Fatsima cikin fushi ya ce, "Wannan yarinyar rawan karki ya yi yawa, ke kike sake tunzura Kaltum, kike ƙara saka ta kuka, idan baki yi wasa ba fa sai na kore ki daga gidan nan yau ɗin nan." Fatsima na jin sunan kora sai ta natsu, don idan aka kore ta yanzu ina za ta nufa? Musan da take takama da shi su shida ne a shago ɗaya suke biyan haya. Ina za a cusa ta idan bikinta ya zo in ba a makekin tsakar gidan nan na malam ba? Sai ta koma gefe ta yi tsuru da niyyarta ma ita ma ta tubure ta ce sai ta shiga motar ta bi su filin jirgi. Kaltum ce ta shiga gaban taxi, Malam Sa'adu suka shiga gidan baya, 'yan gidan suna ɗagawa Kaltum hannu, ita ma tana ɗaga musu. Yayin da direban taxin ya figi mota, Kaltum kuwa jiniyar kukanta ne ya ɓarke. Malam da Alhaji Sa'adu kuwa suka ce, "Da wa Allah ya haɗa mu in ba da Kaltum ba?" Suka yi mata surutai har suka kai filin jirgi. Suna cewa, "In ban da yarinta da rashin hankali, ina za a haɗa zaman Sudan da Najeriya? Ke a Najeriya ma 'yar gata ce, 'yar gidan masu hali, za ki yi iliminki asirinki a rufe. Ki zauna kina wulaƙanta kanki a nan daga bara sai tsince-tsince a bola." Kaltum dai ta mukus tana sauraron su, kukan ne dai ba za ta daina ba. Kaltum ta ga yadda mata suke cin ado a filin jirgin nan, ai sai ta raina kanta, ta ganta tamkar daddawa a cikinsu. Duk da wannan lafayar mai ruwan hoda sabuwa wanda Mambela ya siyo musu ita da Fatsima ce ta wanke ta saka. Takalmi ma sabo ne wanda Mambela ya siyan mata. Ga matar malam ta bata sabon siket da farin t-shirt, daga ciki ta saka, ta cire yagaggun na da, ashe da bata cire ba a bar gudu da kyama za ta zama a filin jirgin nan. Sabon brush aka saya mata, matar malam ta siya. Ta wanke bakinta tas, turare ne kawai bata samu ta shafa ba, saboda yanzu Abbas ya daina bata, matar malam kuma bata bata ba. Amma duk da haka kayanta na ƙamshin koren sabulu na wanki, ina laifinta? Abin da Kaltum ta dinga zayyanowa kenan a cikin zuciyarta, don haka ta saki jikinta a cikinsu. Bayan an musu gwaje-gwaje sai aka sa musu kayansu suka shiga cikin jirgi suka zauna. Duk da ta taɓa shiga jirgi tana ƙarama, amma sai ta ga kamar bata taɓa shiga ba. Domin ganin jirgin ta yi tamkar aljannar duniya ne don kyau. Sai ta tsinci kanta tana mai farin ciki har da murmushi. Alhaji Sa'adu ya juyo ya dube ta, ya tabbatar murmushin dai take yi ba gizau take masa ba. Ya yi dariya ya ce mata, "Ja'ira, wa ya faɗa miki Barna gabas take, ana so a ceto ki kina ƙi, har kika ja wannan aljanin saurayin naki yake ƙoƙarin ya cire min hanci." Sai Kaltum ta sha kunu ta turo baki don ta ji ya fara ciyo wa abun ƙaunarta Mambela mutunci. Kujeru masu zaman mutum uku ne, Alhaji Sa'adu ne a jikin windo, Kaltum na kusa da shi, sai wata matashiyar mata mai suna Jahir a ƙarshe. Inda suka zauna, Jahir ta dinga sirnano wa Kaltum Larabci, tana jero mata tambayoyi. Kaltum ta ba ta amsa daidai, saboda a tunanin Jahir, Kaltum 'yar Sudan ce, hutu zai kai ta Najeriya. Jahir ta shaida wa Kaltum cewar ita 'yar ƙasan Khartoum ce. Ta auri wani hamshakin ɗan kasuwa ne a Kano, yanzu haka kakarsa ce ta rasu, ta zo ta gaisuwa za ta koma. Kaltum ta murmushi ta ce, "Ni kuwa 'yar Kano ce, aure ya kawo ni nan Sudan, mijina ɗan adandawa ne mai suna Mambela." Jahir ta damƙe baki don mamaki ta ce, "Ke kuwa me yayi miki zafi da za ki baro Kano, birni garin arziki ki taho Sudan, a Sudan ɗin ma a Sudan?" Alhaji Sa'adu ya zabura ya ce, "Ƙarya take yi fa, ba ta da wani miji a Sudan." Sai aka hau kallon kallo tsakanin Jahir da Kaltum da kuma Alhaji Sa'adu ba tare da wani ya sake yin magana a cikinsu ba. Mamaki marar misaltuwa za ka iya gani a cikin idanuwan Jahir. Ta shiga tunani, me yasa Kaltum za ta yi mata ƙarya irin wannan? Alhanin ƙaryan ba ta da daɗi. Ko kuwa wannan mutumin ne yake ƙaryan? To ko babanta ne ya je ya raba auren ya ɗauko ta zai mayar da ita garinsu. Ita kuma tana son mijinta. Ƙwarai hakan ne ma, dan daga ganin Kaltum an ga wacce ta ƙozu da wahala da talauci. Abin da Jahir ta dinga saƙawa kenan a cikin ranta. Jirgi ya tashi sama ya bar Kaltum ya lula cikin gajimare da izinin Ubangiji, yayin da fasinjoji suka hau tofa addu'o'in nan na matafiya wacce shugaban halitta ya koya mana. Yayin da Kaltum ta rintse ido, hawaye ne mai zafi ya dinga zubowa daga idanuwanta tana faɗin "Wayyo Mambela" a cikin zuciyarta. Misalin ƙarfe 6:30 na safiyar Alhamis jirgin su Kaltum ya sauka a filin jirgi na Malam Aminu Kano da ke garin Kano. Kaltum ta shaƙi iskar ƙasarsu sai ta rufe idanuwanta. Ta ji sanyi a cikin ranta. A take ta ji ta fara farin ciki za ta ga ƙannenta da Alhaji Adnan. Ta tuno mahaifiyarta Sofi da mahaifinta Sale. Sai ta ji tana so ta gansu suma. Ta fi kowa sauri wajen shigewa gaba don saukowa daga jirgin. Ta fito daga wajen bincike. Aka yi aka gama suka fito waje a inda Kaltum ke duban Kanawa sai Hausa suke zazzagowa, yayin da su ma suke dubanta a matsayin baƙuwa ba 'yar ƙasarsu ba. Musamman da suka ji ita da Jahir sun juye harshe suna Larabci. Jahir ta rubuta wa Kaltum lambar wayarta a takarda da ta bata tunda Kaltum ta shaida mata ba ta da waya. Suna tsaye mijin Jahir da 'ya'yanta biyu suka zo ɗaukar ta tana murna, suna murna ta shiga mota suka tafi. Sha'awarta ta rufe Kaltum ta ayyana a cikin ranta, dama ita ce da Mambela suka samu sukuni haka. Kin san hanyar gidanku idan muka shiga taxi? Alhaji Sa'adu ya tambaye ta. Ta yi shiru kamar mai tunani. Ya ce mata idan ba za ki gane ba, zan saka layi na in shaida wa Alhaji Adnan mun zo filin jirgi ya aiko a ɗauke mu. Kaltum ta zabura ta ce zan gane gidan, domin ba ta son Alhaji Adnan ya zo tsoron haɗuwa take yi da shi. Yanzu kunyar bijire masa da ta yi take ji. Domin ita kanta ta san bai kamata ya turo a zo ɗaukar ta ba. Ƙiri-ƙiri ta ce ba ta so ta zo wajensa, ta fi son ta bi Mambela. Alhaji Sa'adu ya tsayar da tagzi ya shiga gaba, Kaltum na baya. Fargaba ta haɗu da farin ciki suka cakuɗe da takaicin rabuwa da Mambela. Ta ce da direba, Nasarawa GRA za ka kai mu. Babu ɓata lokaci direba ya manna gudu yayin da Kaltum ta tsira ido a jikin gilashin windo. Tana duban Kanawa, matansu da mazansu, yara da manya, sai hidimominsu kawai suke yi. Akasarinsu fara'a gare su, su kuma duk sun fito neman na kansu ne. 'Yan kasuwa iri-iri, haka ma'aikatan gwamnati kala-kala, babu inda ya fi ƙasar ku daɗi da 'yanci, Kaltum ta faɗa a cikin zuciyarta yayin da ta hango almajirai a kan bola suna tsintar gwanagwane, ta ga ba a hana su, kuma zuwa za su yi su sayar babu mai hana su saboda su ma 'yan ƙasa ne suna da 'yanci, ba kamar yadda su aka saka musu takunkumi aka tsorata su da hukuma ba. Kaltum tana nuna musu hanya tiryan-tiryan har bakin gate ɗin gidan, ashe bata manta ba. A tunaninta ba za ta gane ba, duk da akwai canje-canje a unguwar da gidan, amma bata sa ta manta ba. Suka firfito daga mota, Kaltum ji take yi tamkar a mafarki da ta ganta tsaye a ƙofar gidansu. Alhaji Sa'adu ya fito da ₦500 ya miƙa wa direba. Sai Kaltum ta zira wa kuɗin ido tana kallo, domin ganin kuɗin ta yi bambara ƙwai ba irin na Sudan ba. Muhammad ɗan maƙwabtansu ne ya fara ganinta tsohon saurayinta nan. Da farko dai bai gane ta ba, ya yi mata kallo ɗaya ya watsar a gefe, sai ta masa dariya har ya kawar da kansa gefe. Sai dai ya sake waiwayowa ya dube ta, domin fararen haƙoran nan nata masu haskawa har yanzu ba su dafe ba, suna ƙyalli duk sanda ta yi dariya. Ya ce kamar Kaltum, ta amsa ta ce ni ce. Sai ya hau salati yana mamakin yadda Kaltum ta zama haka kamar ba ita ba. Ta rame ta yi baƙi, ta zama baƙauyiya. Tun daga nan jikin Kaltum ya fara yin sanyi.
Ta san ta zama wata halitta ba irin ta mutane ba. Tun da gashi har Muhammad bai gane ta ba, kuma ya tsaya yana tausaya mata. Suka tura gate suka ji an kulle daga ciki, ko buɗe gida ma ba su yi ba. Bugu ɗaya suka yi, Sale mai gadi ya fito daga ɗan ɗakin gadinsa ya buɗe musu da sauri, da yake daman sun san da zuwanta. Don haka yau babu wanda ya barcin kirki a gidan, yaransu da manyansu. Daga sun ji motsi sai kowa ya buɗe ido. Alolar asubahi kuwa sun yi fiye da sau uku, sai su ga ashe a salatin ba ta yi ba, saboda matsuwar da suka yi gari ya waye su ga Kaltum. Kallon kallo ne tsakanin Kaltum da mahaifinta. Hankalinsa ya tashi yadda ya ga ‘yarsa ta fige ta zama kaza, isa kuma sai ta ga ya tsufa mata. Alhaji Sa'adu ya fusata ya ce da Malam Sale, "Matsa mu wuce, ka zo ka zuba mana ido, in ni baka sanni ba, ai ita ka santa, idan kuwa baka nan aka kawo ta, to ‘yar mai gidan ce Alhaji Adnan, daga Sudan muke, ya san da zuwanmu." Sai ga Kaltum da mai gadi sun haɗa ido suna yi wa juna dariya. Kaltum ta ce, "Kai Alhaji Sa'adun nan ka cika faɗa wallahi, babana ne fa." Ta durƙusa ta gaishe shi, sai a yau ya taɓa ambaton sunanta, yana rawar murya ya ce, "Alhamdulillahi, Kaltum, na ji daɗin dawowarki da kika dawo kafin in mutu. Allah mai amsa addu'ar bayinsa, ki yafe min Kaltum." Sai su dukka suka rushe da kuka. Malam Sa'adu ya sa hannu ya tashi Kaltum tsaye daga tsugunan da ta yi, suka ɗunguma cikin gida. Kai tsaye bus kwatas suka nufa, yana ƙwala sunan Sofi cewa yake, "Ku fito ga Kaltum ta zo." Sai Sofi ta manno da gudu abunka da marar ƙiba, ta zo ta rungume Kaltum, kuka take sharɓawa, ita ma ta ga uwar bari. Ko ina kunyar fulanin nan yake, oho, yayin da Kaltum ta ga dandazon ƙanninta manya da yara, da wasu guda biyu ma da bata san su ba. Amma ko ba a faɗa mata ba, ta san ƙanninta ne, su kaɗai ne suka yi kama da ita sak. Ta rungume su yayin da suke rera mata waƙar da suka daɗe suna shiryawa ta marhaban da zuwa. Daɗi ya rufe ta, ta shiga cikinsu tana tafi ita ma tana amsawa. Babu shakka hayaniyar nan ta isa kunnuwan maƙwabtansu ma balle waɗanda suke gida. Daga ganin lintsimemiyar motan da ke tsaye a farfajiyar gidan, ka san mai gidan yana gari, wato Alhaji Adnan. Fari mai farar aniya, matashin dattijo mai tumbin naira. Alhaji Sa'adu ya ƙosa ya ga Alhaji Adnan, don ya san yau ƙarshen talaucinsa ya zo. Ya kawo masa Kaltum har gida, shi kuma yau zai cika masa aljihunsa da maƙudan kuɗin da ya yi masa alkawari zai ba su bayan kuɗin jirgin da ya tura musu na zuwansu da komawansu. Malam Sale wa Alhaji Sa'adu iso zuwa katafaren falonsa, ya ce ya zauna kafin Alhajin ya fito daga ɗaki. Tunda yanzu ya amsa sallamar da suka yi daga ɗaki idonsa biyu. Ba jimawa sai ga Alhaji Adnan ya fito sanye da doguwar riga jallabiya farasol, fuskarsa cike da murmushi. Tafiya ce irin ta ƙasaita da nutsuwa ya zo ya zauna a lintsimemiyar kujerarsa da ke tsakiyar falon. Malam Sa'adu ya sake durƙusawa ya gaisuwa yayin da Alhaji Sa'adu ya silmiyo daga kan kujera ya zube ya kwashi gaisuwa. Alhaji Adnan ya ji duk bai ji daɗi ba da suka zube a ƙasa. Yayi yayi su zauna a kan kujera amma suka ƙi. Daman Malam Sale duk yadda za a yi ba zai taɓa zama a kan kujerar nan ba. Don haka yake yi tuntuni babu yadda za a yi ya zauna a kan kujerar mai gidansa ko a gabansa ko a bayan idonsa saboda tsabar girmamawa. Shi kuwa Alhaji Sa'adu daman bai san Alhaji Adnan ba sai a waya. Wani ya haɗa su, don haka bai san matsayinsa ba. Sai ya yi abin da ya ga 'yan gari suna yi, ya shiga tunanin anya kuwa Alhaji Adnan ba gwamnan Kano ba ne saboda haɗuwarsa da haɗuwar gidansa da ya gani. Ina Kaltum ɗin? Tambayar da Alhaji Adnan ya fara yi kenan tun kafin ya ce komai. Nan da nan mahaifinta ya miƙe da sauri ya leƙa ya ƙwala kiran sunan Kaltum. Sai Alhaji Adnan ya ji kansa ya ɗaure, don a iya saninsa bai taɓa jin ya kira sunanta ba. Kaltum ta shigo cikin falon a nutse cikin sanyin jiki, ta zo ta durƙusa a gabansa ta gaishe shi, idanuwanta a sunkuye a ƙasa. Alhaji Adnan ya ɗau dogon salati, faɗi yake yi, "Kaltum, Haka kika zama? Ba kya cin abinci ne? Ko wanka ne ba kya yi kika zama ƙozai-ƙozai haka? Subhanallahi. Alhaji Sa'adu, ƙaya take ci ne a can ta bushe haka? Ko kuwa azumin wata 3 ta yi? Ai wannan ba ta da jini sai an ƙara mata. Je ki gida ki wanka, ki cire da baibayin nan. Iska mai sanyi ta shige ki, ki shirya ke da Sofi direba ya kai ku asibiti, ba ki da lafiya. Kaltum ta miƙe cikin sanyin jiki ta fice, yanzu ta sake tabbatarwar cewar ta tashi daga aiki, tabbas ta zama abar ƙyama, abar kallo da nunawa a cikin 'yan Najeriya. Duk talaucin gidansu ta gansu bulbul sun fi kyawun gani. Wanda ya san Kaltum a da idan ba an faɗa masa ita ce yanzu ba, babu yadda za a iya gane ta. Farar yarinya dirarriya ta zama baƙin ƙirin zololo da ita kamar yagaggen tsumma. Alhaji Sa'adu ya murmushi ya ce, ai ta yi kyawun gani ma a kwanaki ukun nan, saboda a ranar da muka fara ganinta abin ya fi haka lalacewa. Don Malam Abdulkadir ya killace ta ne a gidansa, ya ba ta abinci, ta yi wanka da wanki, kuma a hakan take ƙoƙarin komawa ƙauye ta ci gaba da rayuwarta a can. Tabbas ya kamata a kai ta asibiti domin wani sharcecen gyambo ne a ƙafarta da bandeji a yanzu haka. Alhaji Adnan ya girgiza kai don tausayawa, ya juya ya dubi Malam Sale ya ce, kana ji da kunnuwanka ko? Kuma kana gani da idanuwanka. Abin da kuka jawo wa ‘yarku ta cikinku kuma ko? Yanzu ka ga illar ƙin bin shawara ta ai. Malam Sale ya dukar da kansa ƙasa faɗi yake yi, haka ne Alhaji, a yi haƙuri, an yi kuskure babba, ba za a sake ba insha Allahu. Alhaji Sa'adu ya gyara zama yana so ya ji labari, domin kansa ya ɗaure yadda Alhaji Adnan ya damu haka, ashe ma Kaltum ɗin ba ‘yarsa bace ta cikinsa, ‘yar mai gadinsa ce. Lallai samun mutane masu kirki irin Alhaji Adnan a zamanin nan sai an tona, masu taimakon talakawa saboda Allah. Bai samu nasara an amsa masa tambayoyinsa ba, Alhaji Adnan ya ce a bar zancen kawai, su koma zancen abin da ya shafi tsakaninsu. Daman komai a lissafe yake. Alhaji Adnan ya tura musu kuɗin jirgi da kuɗin wahalhalinsu na can. Yanzu kuma maƙudan kuɗin da ya yi alkawari zai ba su ne ya rage tsakaninsu, in har sun kawo masa Kaltum har gida ba saƙo ba. Shi ne zunzurutun kuɗi har naira 250,000. Tabɗijan, in ji Fulani. Haka Malam Sale ya buɗe ido da baki yana kallon kuɗin da bai taɓa riƙewa a rayuwarsa ba. Alhaji Adnan ya miƙa wa Alhaji Sa'adu ba tare da neman ragi ko giɓi ba. Lallai Alhaji Sa'adu ba a yi maka haɓo a banza ba, sai washe baki yake yana godiya. Amma Malam Sale ya fi shi yawan godiya, tunda saboda ‘yarsa ya fitar da waɗannan maƙudan kuɗin. Hawaye ne ya dinga zuba daga idanuwan Malam Sale saboda farin cikin ƙaunar da Alhaji Adnan ya nuna musu. Alhaji Sa'adu ya buɗe maka-makan aljihunsa ya ɗura kuɗin da yake ‘yan dubu-dubu ne tsaf suka shige aljihun nasa. Ya miƙe tsaye yana mai shirin tafiya, yayin da Alhaji Adnan da Malam Sale suka miƙe su ma suna taka masa zuwa bakin ƙofa. Alhaji Sa'adu ya dubi Alhaji Adnan ya ce, idan irin haka ta taso, a neme ni, a shirye nake wajen taimakawa. Alhaji Adnan ya dariya ya ce, Allah ma ya kiyaye, ai ba a fatan Allah ma ya maimaita mana irin wannan. Malam Sale ya ce, ai shi irin haka gaba ta kai shi, don haka addu'a suke yin hakan ta faru, mu kuwa neman tsari muke yi. Me ye zafi ne haka mai gadi? Ai ba abun baƙar magana ba ce, in ji Alhaji Sa'adu kenan. Alhaji Adnan ya ce ya isa haka, mun gode da ƙoƙarin da kai mana, mu kuma muna neman tsari da sake faruwar irin wannan. Alhaji Sa'adu ya godiya, ya tari babur ya haye yayin da Alhaji Adnan da Malam Sale suka daɗe a tsaye suna maganganunsu. Alhaji Adnan yana yi yana masa nasiha da su cire duhun kan nan nasu, su rungumi ‘yarsu su nuna mata soyayya kamar yadda kowace ‘ya take samu daga iyayenta. Jahilci ne wannan kunyar, ba addini ba ne. Da alama Malam Sale yana gamsuwa kuma yana ɗaukar gyaran kurakuran da ya tafka a baya. Kaltum kuwa tana cikin gida ta fesa wanka da ruwan Najeriya. Sabuwar atamfa ce fes Sofi ta ɗauko mata. Abun mamaki, Musamman don ita aka ɗinka aka ajiye mata. Ƙannenta suka dinga biyowa layi-layi suna jera mata abinci kala-kala a ɗaki. Ƙamshin turare ya cika ko'ina. Yayin da Malam Sale yake faman duƙe-duƙe yana zuba wa Alhaji Adnan gunguma-gunguman godiya da shi albarka a jejjere. Shi kuwa Alhaji Adnan hankalinsa na can yana duban Sofi yayin da take riƙe da gashin Kaltum tana yayyankewa da almakashi a tsakar gida. Sofi ta yi ta yi ta warware cukurkuɗaɗɗen hargitsatsen gashin nan da ya yi wata 7 ba a taje shi ba. Abu fa ya ci tura, don haka ta yanke shawarar gille shi kawai kowa ma ya huta saboda ya koma wata halitta kamar ba gashinta ba. Sai bayan da aka aske gashin ne ma suka ga wani abin tashin hankali a ƙoƙon kan Kaltum. To masu sauraron mu, domin jin ci gaba da wannan labari sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hawwa'u Aliyu Alhassan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.